To jama'a, akwai mutane da yawa da suke ta bina ta DM, kuma wasu suke min magana ta WhatsApp, wasu ma suke ta kira na ta Facebook da ko ina dai kafafen yada labarai, ba akan komai ba, akan ci gaban labarin Ali Suwaga mai tururuwa, da kuma yanda na bada labari na ɗaya kuma na bada labari na biyu. To yanzu na zo zan bada labari na ukun, to aka samu waccan matsalar na rufe min akawun. To ina kira ga masoyana duk masu son ci gaban labarin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da haka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka sa muku, Ali Suwaga ya fara magana akan masu buƙatan, wato wasu update da ya fara kawo masu zafi-zafi a bibiye shi. Ya fara maganan Facebook sakamakon TikTok galibi yana samun matsala in ya buɗe account baya kaiwa ko ina. To, da haka ga wanda suke kuma makallata YouTube, za su iya bibiyan wannan shafi na mai albarka ta hanyar yi mana subscribe da kuma yi mana liking da sharing. Hakan zai taimaka lallai duk wani update da za ku samu nashi a Facebook ko a TikTok, to za ku riƙa samun shi a wannan shafi namu mai albarka. Tun daga kan abin da ya shafi rahotanni na Gabas ta Tsakiya wanda ya saba kawowa, labaran cikin gida Najeriya, Nijar, Burkina Faso, Mali, Afirka gaba ɗaya, abin da ya shafi personal, wato rayuwan shi da irin wato ƙalubalen da ya fuskanta da duk wani update baki ɗaya da Ali Suwaga ke kawowa. In kuka biyo mu cikin wannan shafi na mai albarka, za ku samu da ɗumi-ɗuminta kuma. Don haka kafin mu yi sallama da ku, bari mu haɗa ku da wasu zafafan update a halin yanzu wanda muke tare da Ali Suwagan, wanda aƙalla sun kai guda biyar zuwa abin da ya sama. Da haka tun yanzu ku mana sharing kuma na liking, mu je zuwa mu ji halin da ake ciki.
Fitar da jama'a, kun ga wannan ƙaramin jirgin wanda yake fitar da makami a tsakiyar ruwa kafin ma ya fito. Na san mutane da yawa suna gani za su ce ai wannan submarine ne. To ba submarine ba ne, shine ƙananan jiragen da ya hana duniya zaman lafiya, shine ƙananan jiragen da ya hana American zaman lafiya da kuma kutse a bakin ruwan Hormuz. Shine jamhuriyar a ƙasar American take tunanin ya za ta yi ta kawo ƙarshen shi. Kusa a cikin yan kwanakin nan an haɗa gankuwa na ƙasashe da yawa wajen yadda za a yi a je a cire nakiyoyin da suke ƙarƙashin ruwa na bakin ruwan Hormuz. To ga wannan jirgin shi ya hana a kai wa annan dubunnan sojojin na ƙasa wanda suke tafiya a ƙarƙashin ruwa su je su kunce da na'urori, su je su kunce nakiyoyi. Wannan jirgin da kowace ƙasa tana da irin shi. Na tabbatar da Jamhuriyar Musulunci tana da babban shi, wato submarine, amma kuma ƙasashen duniya duk suna da manya-manyan shi submarine ɗin nan, amma ba su da ƙanana irin wannan. Wannan zai iya tafiya a guri ɗan komin ƙanƙantar guri zai iya shiga, kuma zai iya tafiya a ƙarƙashin ruwa, kuma sannan zai iya yin kwanton ɓaunar da duk tsakaninka da shi in ya kai kilomita 100, in dai a cikin ruwa kake, zai hango ka kuma zai harba maka makami ba tare da ka sani ba. Hatsarin wannan jirgin bai tsaya a nan kaɗai ba, zai iya harba missile daga ƙasar ruwa, missile ɗin ya fasa ruwa ya fito, sannan kuma ya kai hari. To yanzu ga baki ɗaya shine a cewar sojojin haɗin gwiwa, musamman na Italiya, wato na Ingila, sun fito sun tabbatar da cewa kuma sun gargaɗi ƙasar Amerika da kuma jiragen da aka jirge wajen yadda za a yi a buɗe bakin ruwan Hormuz, sannan a umarci jirage su zo su wuce. Sun gargaɗe sun ce kowane jirgi ya koma. Sannan kuma sun tabbatar wa duniya cewa ba za su iya zuwa su kunce wannan nakiyoyin ƙarƙashin ruwan da yake ƙarƙashin ruwa ba, za su iya ba, saboda suna fuskantar mugun mugun hatsari da mugun mugun farmaki da wannan ƙananan jirgin yake kaiwa. Wannan ƙananan jirgin yana kai hare-hare a manya-manyan jiragen ƙasar Amerika wanda suke yunƙurin shigowa. Wannan ƙananan jirgin da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take amfani da shi yana kai hare-hare da dukkan sojan ruwan da ake bashi rigar iska ya shiga ta ƙasar ruwa domin leƙen asiri, sai dai kawai ka ga bullet ya same ka a cikin ruwa, baka san me ya harbe ka ba. To yanzu dai a taƙaice sun zuba sarautar Allah ido, sun tabbatar da cewa kwatar Hormuz fa sai dai idan an wayi gari babu Jamhuriyar Musulunci, an shafe ta a doron duniya, wanda insha Allah ba za su taɓa ganin haka ba sai dai mutuwarsu bi izinin layi. Ba wanda ya isa ga an shafe Jamhuriyar Musulunci a ƙasa kuma an kawo ƙarshen mulkin ta, sai dai idan Jalla Jalaluhu ne ya hura ƙahon tashin duniya gabaki ɗaya. To wannan jirgin da kuke gani dai a yanzu Ya ƙara matsawa, ya bar bakin ruwan Hormuz, ya shiga bakin ruwan Oman. Yanzu haka Iran tana nan tana ta kafa, tana nan tana ta kafa ƙananan nakiyoyinta na ƙarƙashin ruwa a bakin ruwan Oman, sannan kuma tana ta ƙara tura shi bakin ruwan Oman. Sannan wannan jirgin kaɗai a jiya ya kai hari har cikin Oman, nan ma ya ƙara rigiza wani shiri da ƙasar America take yi akan wannan bakin ruwan Oman ɗin, tunda an tabbatar Hormuz ba zai karɓu ba, to suna so su karɓi Oman. To Oman ma abin ya gagara. Yanzu Jamhuriyar Musulunci ta ƙara faɗaɗawa kuma ta ƙwace shi, kuma tana ta kai manya-manyan hare-hare a kadarorin ƙasar America da kuma guraren da ƙasar America take amfani da shi a ƙasar Oman, sannan kuma da ƙara dasa wannan nakiyoyin a yankin ruwan Oman kenan, wanda a yanzu haka shine karo na farko da Jamhuriyar Musulunci ta kai hari cikin Oman, amma da sa alewan Oman. Saboda haka asali ma Oman ce ta bada bayanan sirri na kwantan ɓaunan da shirin da Amerika take yi a wannan gurin. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta tayar da shi, sannan ta ƙara baza nakiyoyinta da kuma jera wa'annan jiragen wajen karɓan Oman gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa. Ƙasar Amerika da ita da ƙawayenta sun kai manya-manyan hare-hare a kudancin Iran kenan, a Bushehr da kuma Kangan. A yanzu haka an ce ana nan ana ta jin ƙaran fashe-fashe da kuma abubuwan kariya da yake ta ƙoƙarin kare hare-haren da ƙasar Amerika take kaiwa. A labari na biyu kuma da muka ji, Jamhuriyar Musulunci ita ma ta fara kai manya-manyan hare-hare a base ɗin ƙasar Amerika da ke Middle East gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya, ba wai ko ina ba, kuma tana amfani da wannan makamin hatsabibu makamin nan, wato Sijjin da kuma sauran makamai. Amma dai a yanzu haka ana nan ana ta fafatawa bila adadin a cikin daren nan, fafatawa ta gaske, ba ma irin ta jiya ba, inda Jamhuriyar Musulunci bata tsaya nan ba, take ta kakkaɓe na kakkaɓewa, kuma take ta kai musu hari, kuma cikin ikon Allah harin yana target, ana samun yadda ake so. Saboda haka jama'a, ku dai dage da addu'a. Wannan ƙasa dai ita kaɗai take, ita kaɗai ce a duniya, babu wata ƙasa da ta tsaya mata, babu komai. Yau aka duba girman ƙasar American kaɗai da ƙarfinta da makamanta, ita kaɗai, ita kaɗai ta tunkari wata ƙasa, barantana akwai Europe, kuma sannan ga munafukan ƙasashe da suka mamaye, sannan kuma ga abubuwa. Wato dai suna so su ja abin nan da kaɗan kaɗan ne har lokacin da ƙarfin Iran zai ƙare, a tunaninsu kenan, a tunaninsu har su samu nasara a kanta, saboda suna amfani da la'akari da cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk da irin kashewan da Iran za ta yi musu da kuma irin gurguntar da su za su yi, tunda suna da yawa, suna da ƙarfi, in aka je aka dawo to Iran ɗin za ta raunana. Kuma bai san cewa Iran ɗin yau ɗin ba wai irin ta jiya ba ce, ita dai komai a gida take yi, sannan kuma tana samun goyon bayan ƙasashe, mahimman ƙasashe guda biyu zuwa guda uku wanda jigo ne a cikin duniyar nan, kuma suna taimaka mata. Ba ma wannan ba, ko da ba su taimaka mata ba, an riga an tabbatar da cewa ta shirya wannan yaƙin, za ta iya kare yaƙin nan sama da shekara 10, saboda ta yi tanadin shekara 40, kuma komai nata a cikin gida take yi. Saboda haka jama'a, ku dage da addu'a, mu dage da addu'a, ki dage da addu'a. Ba ta da kowa, ita kaɗai ce, ba ta da kowa, babu wanda ya tsaya mata sai ni sai kai, wanda ba mu da makami, ba mu da abin da za mu iya yi illa iyaka addu'a. Ku dage da addu'a, Ubangiji Allah ya shiga yaƙin nan, ya shiga lamarin nan, ya nuna musu cewa shi yake da ƙarfi, ba su suke da ƙarfi ba, shi yake da yawa, ba su suke da yawa ba, shi yake da makami, ba su suke da makami ba, kai shi yake da duniyar da abin duniyar da kuma halittar da ke cikin duniya, ba wai su suka halicci duniyar ba kuma da abin da yake cikin duniyar. Saboda haka Allah ne kaɗai zai dafa Iran, kuma Allah zai dafa mata ne dalilin mai dalilin addu'a ta da kai da kai da kai da kai, kuma Allah yana bayan mai gaskiya. Allah ya ɗauka. Takaddama ta tashi a ƙasar Amerika, musamman a wajen ƙananan sojoji da kuma manyan sojoji, inda yanzu haka takaddama ta tashi inda ƙananan su, wato sojojin da aka Jamhuriyar Musulunci ta hallaka su jiya a Kuwait, a Fort Shaibu, a wannan bara ɗin mai suna Fort Shaibu, wanda har yanzu sojojin da wanda suka jakkata, ko kuma ce wanda suka saura, sun shi kafin a kai musu hari, a ce wasu sun sha su tura manya-manyan sojojin su korafi da cewa wasu san dai takun da za su yi, ko a ɗauke su a wannan ba da ɗin, ko kuma a san dai abin da za a yi musu, saboda suna tunanin cewa fa Jamhuriyar Musulunci za ta iya kai musu hari a ko da yaushe, inda sun tura sako ɗaya, sun tura sako biyu, sun tura sako ya fi so biyar, inda wa'annan manya-manyan sojojin suka yi burus da su, suka yi banza da su, kuma sannan ba suka yi banza da su, inda suka ƙara tura musu cewa duk wani abin kariya da kuke kawo mana fa ba zai iya kare mu ba, tun daga mu nan Jamhuriyar Musulunci mun san da cewa ta san da mu, kuma wannan abubuwan kariyan da kuka kawo mana ba zai kare mu ba, tunda makamin Iran kun san ba wani abin da yake kare shi. Idan za ku ɗauke mu a nan ne, ku ɗauke mu, idan kuma za ku yi mana wani abin da zai kare lafiyar mu ne da ya kare lafiyar mu. Amma wa'annan manyan sojojin da aka dinga tura musu korafi suka yi banza da abin, har ta kai ta kawo Jamhuriyar Musulunci jiya ta kai wa wannan bada ɗin hari, wanda aka ce an hallaka sojojin American sama da 100, wanda har yanzu ba su samu ba a su fito Sun tabbatar iya adadin sojojin da aka kashe a wannan gurin ba. To yanzu haka takaddama ta tashi tsakanin sojojin da tsakanin ƙananan sojoji da kuma manyan sojoji da kuma ita kanta gwamnatin ƙasar America da kuma iyalan waɗanda aka kashewa, da ganin cewa da ƙasar America da wa'annan sojojin su da kansu ne suka kashe sojojinsu, tunda har sun ba da ƙorafi kuma sun ba da sanarwa kuma sun turo a taimake su, an ƙi taimakon su. Wanda a yanzu haka wannan a cece kucen yana neman ya ɓarke tsakanin ƙananan sojoji, wanda ana ganin cewa nan gaba ma ba za su taɓa yadda a kai su wani yanki ko kuma wani guri a yankin Middle East ba, tunda har ba su da kwanciyar hankalin tsaro da zai kare su, kuma sannan makaman Iran za su iya kai su ko ina. Hakan zai iya kawo baraka ga sojoji, gaba gwamnatin ƙasar Amerikan gabaki ɗaya. Saboda haka a ci gaba da addu'a. An musu bararraka jiya, bararraka ba ma karamar bararraka ba, har yanzu sun kasa fitowa su gaya duniya, sai dai cece kuce da yake ta ƙara barkewa. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gaba.
Na arewacin Najeriya, wata kabila ce take da irin wannan tsagun fuskar? Ka rubuta mu a ƙasan comment. Sannan kuma
Allah sarki Haruna Cizo wan Germany, ka fito, ka zo inda zamu baka amsa. Wannan dai labari, wa'annan masu wannan tsagen da kake gani ba bare bari ba ne, kuma sannan ba Mangawa ba ne, sannan ba Tubawa ba ne. Wannan wasu ne kuma 'yan Najeriya ne cikakku, suna nan a yankin tafkin Chadi wanda ake kiransu da budumomi. Buduma kenan, arnan Chadi. Ku kar mutum ku ce ruwa ya karshi, amma fa jama'a ba arna ba ne, musulmai ne. Kawai dai wannan taken su ne, suna nan a yankin tafkin Chadi. Idan za ku biyo ni a labari na wanda na ɗauko shi, wato kusan tafkin Chadi, zan kawo muku labarin su da kuma irin yadda suke gudanar da rayuwarsu da kuma yadda suke da yawa a cikin tafkin Chadi, da yadda suke alaka da Fulani ta wajen kiwon shanu, kuma suke da alaka da Kwarawa wajen kamun kifi. Gabaki ɗaya tafkin Chadi tana hannunsu. Da kuma yanzu ya suka koma, sun tsira ne ko kuma suna nan a tafkin Chadi har yanzu, suna nan har yanzu, ko kuma sun fita, ko kuma sun mutu ne ga baki ɗaya. Duk idan kuna bi na a kusan tafkin Chadi wanda na ɗauko muku labarin sa, duk za ku samu labarin wa'annan mutanen. Wato mutanen mu ne, su ne budumomi, suna nan a tafkin Chadi. Washe muni a Salaiba au. Wannan shine kaɗan daga cikin yaran su. Ku haɗu da mu haɗu da ku a cikin labari na na kusan tafkin Chadi, za ku san wa'annan mutanen da komai da komai su da al'adar su, duk za ku sani. Sannan kuma suna nan 'yan Najeriya ne, akwai su a Nijar, akwai su a Chadi, kuma akwai su a Kamaru, amma sun fi yawa tsakanin Nijar da Chadi da kuma Najeriya. Mu haɗu da ku. Saboda haka Haruna Cizo, an baka amsar ka. Budumomi kenan, buduma. Washe muni au a Sulaiba. Alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran tana nan tana kai manya-manyan hare-hare a Jordan a cikin daren nan. Tana nan tana ta bambama barar ɗin ƙasar America da ma na ƙasar Jordan ɗin gabaki ɗaya, inda aka ce tana nan tana lalata wato ma'ajiyar makamai da kuma ma'ajiyar missile da kuma na jiragen sama da kuma tarwatsa sojoji, a tarwatsa barikin sojojin American da ma na ƙasar gabaki ɗaya a cikin daren nan. A bisa dukkan alamu ƙasar American ta ɓata wa jamhuriyar musulunci rai, inda har ta kai ta kawo tana gamin tana dukan da ba a taɓa tunanin cewa za ta yi shi ba, ko kuma ba wanda ba a saba yin shi ba. A ɗan kwanaki da suka wuce, ko daga jiya zuwa yau, idan aka haɗa baki aka kai hari kamar musamman a Jordan ko a Kuwait ko kuma a Qatar ko Dubai, to za ku ga jamhuriyar musulunci tana kai hari a sansanin sojojin ƙasar Amerika ne da kuma inda suke da kadarorinsu. To a yau kuma cikin daren nan jamhuriyar musulunci ta fara canzawa, ta fara kan mai uwa da wabi da ku da kuka ba su sansanin da kuma sansanin da kuma ku da kuka yadda ma a kai muku hari a ƙasar, ta fara haɗawa da su ɗin gabaki ɗaya. Ya kuke gani? Sannan kuma matakin da ta ɗauka ya yi daidai, ko kuma ya kuke ganin cewa wani mataki ya kamata ku ɗauka, wani mataki ya kamata jamhuriyar musulunci ta ɗauka? Ma haɗa kasan comment. A bisa dukkan alamu sun tsokalo jamhuriyar musulunci, ko kuma ce sun taɓo ta inda suka taɓa ɗin, kuma jamhuriyar musulunci ba za ta iya haƙura ba sai ta kai mugayen hare-hare. Jamhuriyar musulunci ƙasar Iran ta kai manya-manyan hare-hare a Qatar, ta lalata matatar gas gabaki ɗaya da matatar ruwa da wasu ɓangarori na wutar lantarki a ƙasar Qatar, da kuma hare-haren bariki na ƙasar Qatar gabaki ɗaya, hare-haren bariki na ƙasar Qatar, wanda an ga sauyin da aka daɗe ba a gani ba. Jamhuriyar musulunci bata tsaya a Qatar kaɗai ba, amma hare-haren da ta kai Kuwait kuma ya ma linka wanda ta kai a Qatar. Wannan shine wanda ta kai a Kuwait, wanda ana tunanin cewa ba ƙaramin banna hare-haren nan yayi ba, kuma har yanzu ba wanda zai tantance cewa ga muhimman gurin da ta kai hari, amma dai an hango shi a cikin gari, a tsakiyar gari, kuma a inda ake ganin cewa akwai ma'ajiya ne ko kuma wata maɓoya wanda aka ɓoye mutane, wanda sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu za a faɗi gurin da ta kai hari da kuma abin da ta fito ta faɗa gurin ta kai hari. Amma dai ta canja takunta gaskiya. Da tana kai hari Ɓangarorin Amerika ne da kadarorinta. To yanzu ga baki ɗaya tana kai hari ne kawai kan mai uwa da wabi, ba ruwanta wannan na ƙasa ne ko ba na ƙasa ba ne, wannan na Amerika ne ko ba na Amerikan ba ne, kawai tana haɗawa duka tana yin jam'uye. To a yanzu dai Kuwait da Qatar suna iban sahun an musu mugayen hare-hare, sannan kuma sauran ƙasashen ma suna nan suna iban gashin su. Saboda haka a ci gaba da addu'a.
Yawwa, to wannan kenan. Bari mu shiga kuma cikin labarun duniya mu ga halin da ake ciki. Za mu fara da Najeriya, inda za mu koma Nijar da kuma wasu guraren daban. Da farko, a rahoton da muke da shi a Najeriya, idan ba ku manta ba, a kwanaki ne aka samu wasu matasa su uku, inda akwai wani kamar jagoran matasan shine Umar, suka je suka samu wasu iyalai, wato mata da yaranta guda shida, inda suka hallakar da su, wanda aka yi ta cece-kuce, abin ya yi trending a social media. To mutane da dama suna son su san wani hali ake ciki akan wannan yanayi, wanda shiru har yanzu ba a ji wani hukunci aka yanke akan wannan al'amari ba. To bari mu fara da shi yau, ga update, ga irin hukuncin da ake kai. Idan muka koma Dala FM Radio Kano, sun ruwaito cewa babban kotun jihar Kano mai lamba 11 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nasiru Saminu ta ci gaba da sauraron shaidun kariya a shari'ar da ake yi wa Umar wato Auwalu, Isyaku Yakubu da kuma Yakubu Ɗayyabu. Yayin da yake kare kansa a gaban kotu, Umar Auwalu ya bayyana cewa shi kaɗai ne ya kashe wato ƙanwar babarsa da 'ya'yanta shida a unguwar Charanchi. Ya kuma shaida wa kotun cewa wani baƙo mai suna Thomas ne ya ba shi turare tare da umurtarsa da ya ci gaba da aikata irin waɗannan laifuka. Umar ya ƙara da cewa Isyaku Yakubu Chobe da Yakubu Ɗayyabu ba su da hannu a lamarin, yana mai cewa ya ambaci sunayensu ne bayan wahalhalun da ya ce ya sha a hannun 'yan sanda bayan kama shi. Kenan waɗannan guda biyu da aka kama su tare da shi, inda shi Umar ɗin ya ce suna daga cikin wanda suka taya shi wannan aiki, a yadda Umar ɗin yake nuna a yanzu babu hannunsu. A zaman kotun na yau, lauyoyin gwamnati ƙarƙashin jagorancin Barista Safiya Yalwati da Barista Zahraddeen Hamisu Ƙofar Mata sun gabatar da wato jami'in ɗan sanda mai bincike Kofur Aliyu Jamilu, yayin da lauyoyinsu wato lauyoyi masu kare waɗanda ake tuhuma suka gabatar da lauyoyin masu kare waɗanda ake tuhuma suka gabatar da shaidun kariya. Mai Shari'a Nasiru Saminu ya ɗage ci gaba da sauraron shari'a zuwa ranar 20 ga watan Yuli da muke ciki ta wannan shekara ta 2026. Wannan shi ne halin da ake ciki a kan wannan shari'a. Idan Allah ya kai mu nan gaba, za mu kawo muku ci gaban inda kuma za a ƙarƙare wannan shari'a. Idan kuma koma wato jihar Nijar, ko mu ce ƙasar Nijar, a cikin wannan jarida ta Zindabes za mu ga cewa manoma a Magarya sun shiga sabon mataki na noma yayin da damina ke ƙara inganta. Manoma a yankin Magarya na jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar sun fara shiga sabon mataki na ayyukan noma sakamakon yadda amfanin gonannakinsu ke ci gaba da haɓaka bayan samun wato saukar ruwan sama mai yawa a kwanakin baya. A mafi yawan gonaki, shukokin hatsi da sauran amfanin gona sun fara nuna alamu na yanayi mai kyau, abin da ya ƙara wa manoma ƙwarin gwiwa da fatan samun amfanin gona mai kyau a bana idan aka ci gaba da samun wato wadataccen ruwan sama. Haka kuma a wasu yankuna na ƙasar, damina na ci gaba da inganta, lamarin da Ya ba manoma damar ci gaba da shuka da kuma kula da gonakinsu cikin yanayi mai kyau. Duk da hakan, masana na ci gaba da kira ga manoma da su kula da gonakinsu tare da bin shawarwarin jami'an aikin noma domin kare amfanin gona daga ƙwari da sauran ƙalubalen da kan taso a lokacin damina. Wato credit photo, wannan shine hoto kaɗan daga cikin wato yadda gonaki suke yin kyau a bana kamar yadda muke gani. Idan kuma muka ɗan matsa gaba kaɗan, har ila a cikin wannan jarida ta Zinder, za mu ga cewa ministan kasuwanci ya gargaɗi, wato ministan kasuwanci ya yi rangadi ga 'yan kasuwar masu sayar da siminti. Ministan masana'antu da kasuwanci na Nijar, Abdoulaye Sa'idu, ya wato ya yi ran ya gargaɗi 'yan kasuwar da ke sayar da siminti fiye da farashin da gwamnati ta ƙayyade cewa za a ƙwace simintinsu tare da ɗaukar matakan doka a kansu. Ministan ya bayyana cewa duk simintin da aka ƙwace za a yi amfani da shi wajen gina gidaje ga matan jami'an tsaro da mazajensu suka rasu a fagen daga tare da tallafawa marayunsu. Ya jaddada cewa gwamnati ba za ta lamunci cin zarafin jama'a ta hanyar ƙara farashi ba, yana mai cewa za ta ci gaba da sanya ido wato domin tabbatar da bin ƙa'idojin kasuwanci da kare muradun al'umma. Kamar yadda kuke gani a cikin hoto, wannan shine wato wannan minista na ɓangaren kasuwanci ɗin da muke karanto muku abin da ya faɗa. Idan kuma muka matsa gaba, za mu ga a Diffa gwamnati ta umarci wato masu motocin sufuri su yi fenti kalar yelo domin ƙara tsaro. Gwamnatin jihar Diffa ta ɗauki sabon mataki domin inganta tsarin zirga-zirga da ƙara tsaro a harkokin sufuri, inda ta umarci masu motocin jigilar fasinjoji irin su Golf, Sharan da dai sauransu su yi wa motocinsu fentin kalar yelo. Gwamnatin jihar Diffa, Janar Muhammadu Ibrahim Bagdoma, wato shi ne ya bayar da wannan umarni, inda ya bayyana cewa matakin zai taimaka wajen sauƙaƙa gane motocin sufuri da kuma ƙara kula da harkokin zirga-zirga a jihar. An baiwa masu motocin wa'adin kammala aikin fentin wato kafin ranar 13 ga watan Satumba ta shekara ta 2026 domin tabbatar da aiwatar da sabon tsari a duk faɗin jihar. Wannan jarida ta Zinder ta kawo muku wannan rahoto. Idan ko muka matsa gaba har ila, za mu ga cewa ministan kasuwanci ya duba ayyukan masana'antoci, wato ayyukan masana'antu na cikin gida. Ministan kasuwanci da masana'antu na Nijar, Abdoulaye Sa'idu, ya kai ziyara aiki zuwa wasu masana'antu cikin gida domin duba yadda samar da kayayyaki da ƙarfafa bunƙasar masana'antu suke. Ya ziyarci kamfanin Sahel Agro da masana'antun ruwan sha da dai sauransu dai, inda ya duba yadda ake sarrafa kayayyaki tare da tattauna ƙalubalen da suke fuskanta. Ministan ya jaddada cewa gwamnati za ta ci gaba da tallafawa masana'antu wanda suka shafi cikin gida domin rage dogaro da shigo da kayayyaki daga waje da kuma samar da ayyukan yi.
Wannan shine kamar yadda kuke ganin samfurin kaɗan daga guraren da ya ziyarta na waɗannan masana'antu da ake gudanarwa na cikin gida domin wato ci gaban gida Nijar. Idan kuma muka ɗan matsa gaba kaɗan, har ila a cikin wannan jarida ta Zindabes a kuma cikin Nijar ɗin, za mu ga cewa kwamitin tattara ƙorafi don kare ƙasa ya gabatar da rahoto ga ministan tsaro. Kwamitin tarayya, wato kwamitin tattara ƙarfi don kare ƙasa, ya gana da ministan tsaro na ƙasa Janar Salifou Mody, inda ya gabatar masa da rahoton ayyukan da ya gudanar a matakin shirye-shiryen aiwatar da wannan tsari. Kwamitin, wanda Birgediya Janar Mamman Sule, wato mataimakin sakatare janar na ma'aikatan tsaro na ƙasa, ke jagoranta, ya bayyana irin ayyukan da aka gudanar tun bayan kafa shi. An kafa wannan kwamiti ne bisa dokar gwamnati mai lamba wato 2026 da 127, wato PRN/MDN, ta ranar 27 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, domin tsara hanyoyi da wato da matakan aiwatar da tasirin tattara ƙarfi na wato kare ƙasa. Tun bayan fara aikinsa a ranar 4 ga watan Afrilu ta shekara ta 2026, kwamitin ya gudanar da taruka 28 tare da samar da takardu da tsare-tsare guda 23 domin cimma manufofin da aka wato sa gaba. Wannan rahoto na daga cikin matakan da ake ɗauka domin ƙarfafa tsarin tattara ƙarfi na ƙasa da tabbatar da aiwatar da manufofin tsaron Nijar. Kamar yadda kuke gani a cikin hotuna, wannan shine taro da aka gudanar akan wannan al'amari da muka karanto muku a yanzu. Kafin mu yi sallama da ku, bari mu ɗan ƙara matsawa gaba kaɗan. Har ila yau a cikin dai ita wato wannan jarida ta Zindar Best, za mu ga cewa Firaministan Nijar ya gana da jakadiyar Denmark kan ƙarfafa haɗin gwiwa. Firaministan Jamhuriyar Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine, ya karɓi baƙuncin jakadiya kuma wakiliya ta musamman ta ƙasar Denmark mai kula da ayyuka a yankunan Sahel da manyan tafkuna. Domin tattauna batutuwan da suka shafi haɗin gwiwar ƙasan guda biyu. Ganawar ta gudana ne a ofishin Firaminista, inda ministan harkokin wajen Nijar da wasu manyan jami'an gwamnati suka halarta. Rahoton da aka fitar sun ce ɓangarorin biyu sun tattauna a kan muhimman batutuwan da suka shafi moriyar ƙasashen guda biyu, tare da nazarin hanyoyin da za su ƙara inganta haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Denmark a fannin wato a fannoni daban-daban. Wannan kenan. Da haka da wannan rahoto muke ga za mu tsaya a nan, sai kuma da ku a rahoto na gaba. Muna muku fatan alkhairi. A danna mana sharing, a mana liking a wannan bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.